وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya kaddare mu ga ganin wannan lokaci, maraicen wannan yini, ranar Lahadi, 9 ga watan Ramadan, wato watan azumi, shekara ta 1443 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. A ci gaban tafsirin muna Alƙur'ani mai girma domin jawo hankulan yan uwa musulmi zuwa ga fahimtar ayoyin Alƙur'ani mai girma tare da raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan azumi. Muna cikin Suratul Hadid, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya a karatunmu na jiya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana dokoki masu yawa a cikin ayoyin da na gabata, inda Allah ya kira ga bayinsa masu imani cewa ya ku waɗanda sun kai imani suka ba da gaskiya ga Allah da dokokin Allah mummunai, ku yi imani da Allah da manzannin Allah, ku dawwama ga yin imani da ba da gaskiya ga Allah da manzannin Allah. Sannan ku ji tsoron Allah inda duk kuke. Ay imtasilu awamirahu, ku yi riko da umarce-umarcensa. Wajtanibu nawahihi, sannan ku nisanci abubuwan da ya hana ku. Sannan Allah ya nuna a cikin wannan aya na umarni ga mummunai su yi imani da Allah da manzanni, kada su yi bidi'o'i, su ƙirƙiro sababbin abubuwa a cikin ibada zuwa ga Allah. Wa aminu billahi wa rasulihi, aminu bi rasuli, kuma ku imani da manzonsa. Menene imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin musulunci? Yarda da ba da gaskiya da da'a tare da aiki fi ma ya amurkum bihi, cikin duk abin da yake umurtar ku da shi. Wa yanhaakum anhu, kuma yana hana ku da gare shi. Idan kun bi waɗanda dokoki na Allah da karantawar manzon Allah, to Allah ya muku alƙawari. Yu'tikum kiflaini, Allah zai ba ku riɓin lada kashi biyu. Ay nasibaini, Allah zai ba ku rabo na ladaddaki guda biyu. Nasibun fid dunya, Allah zai ba ku wani babban rabo a gidan duniya. Wa huwa al-izzatu, shine Allah ya ba ku ɗaukaka, ya ba ku buwa, ya ba ku girma. Wal galabatu, da kuma rinjaya alal a'da'i, akan abokan gaba. Kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda bayanin haka ya ƙara tabbata a cikin maganar Allah mai girma da ɗaukaka, yana ƙarfafa mummunan bayi da su dage, su zama gwarzaye, su zama masu kuzari, su zama masu ƙoƙari a wajen biyayya da ɗabbaka dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Tun daga wurin ibada, da wurin ɗa'a, da wurin yaƙi, Allah na son musulmi su zama masu ƙoƙari, masu kuzari. Shi ne Allah ke cewa, wala tahinu wala tahzanu.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Allah ya bayyana a cikin Suratu Ali Imran, aya ta 139, yana nema da umarni ga bayin Allah mummunai gaba ɗai cewa wala tahinu, kada ku yi ragganci cikin ayyukan ɗa'a ga Allah, kada ku yi kasala cikin ibadodi ga Allah, kada ku yadda ku zama raggaye yayin da kuka haɗu da abokan gaba makiya Allah wurin yaƙi. Ashe Allah Na son musulmi su zama masu ƙarfari, masu ƙurƙari a cikin ayyukan ibada. Wala tahzanu, kuma sai Allah ce kada ku yi baƙin ciki idan Allah ya saukar da ajali ga wasu ku su yi mutuwar shahada, ko Allah ya saukar da ibtila'in rauni ko jin ciwo a wajen ibadodi da da'a da aikin Ubangiji ta'ala. Sai Allah ya bishara ga mu'mina ya ce wa antumul a'launa, kuma ku ne za ku samu ɗaukaka, ku ne za ku samu rinjaya, ku ne Allah zai ba galaba akan abokan gaba, maƙiya, mushrikai, kafirai, maƙiya Allah, maƙiya musulunci, maƙiya musulmi. Amma sharaɗin samun nasara ku shine in kuntum mu'minin, in kun kasance kun zamo mummunan bayi masu imani na gaskiya game da bayyana da Allah da amincewa da abin da Allah ya umarce ku da yi. To bayan wannan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba da bayani, yana cewa la'alla ya alama Ahlul kitabi, domin kada mutanen littafi waɗanda ake kira Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara, su sani ko su gane, ai su ne mabiya manzo Allah Musa waɗanda Allah ba a taura, ana kiran su Ahlul kitabi. Wal injilu, da littafin Allah Injila wanda ya bayar ga manzo Allah Isa, mutanen manzo Allah Isa su ma ana kiran su Ahlul kitabi amma da Nasara. Alladhina lam yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ba su yi imani suka ba da gaskiya da manzanci da annabci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Allah ya ƙadiruna ala shay'in min fadlillah, ta yadda ba su iya iko da komai bisa ga irin abin da Allah ta'ala ya shirya ya ba ku na daga falalarsa. Ay la yanaluna shay'an mimma zakarahu min fadlihi. Miyagun bayi da ba su yi imani ba cikin mutanen manzo Allah Musa, Yahudawa, haka nan cikin mutanen manzo Allah Isa, Nasara, ba za su samu wata falala daga falalar Allah ba da komi, wala ya tamakkanuna min nailihi, kuma ba su da iko ga samun shi, la'annahum lam yu'minu bi rasulihi, domin su ba su imani suka ba da gaskiya da manzonsa ba. Wa huwa mashrudun bil imani bihi, samun lada da daraja a wurin Allah a cikin addinin musulunci an sharɗanta sai an yi imani da Allah, an yi imani da manzanninsa. Bayan wannan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa annal fadla bi yadillah, lalle ne falala da daraja kowace iri, daraja ta imani, daraja ta musulunci, daraja ta shugabanci, daraja ta mallanci, daraja ta arziki, daraja ta lahiya, daraja ta yaya, daraja cikawa da imani, daraja samu aljanna. Gaba ɗaya jama'a waɗannan darajoji ne ko ba darajoji ba? Wa da su, wa ka ba da su, wa ka hana su? Allah yana jawo hankulan mu musulmi gaba ɗayan mu gane darajoji ga Allah suke. Sai ce wa annal fadla bi yadillah, lalle darajoji da fifiko da falala suna ga hannun Allah. Yutihi man yasha'u, Allah yana bayar da darajojin nan da ni'imomin nan ga wanda ya so ya ba min ibadi daga cikin bayinsa. Shi yasa zaka ga wani uban shi talaka ne, uwa ta talaka ce, amma sai Allah ya bashi falala ta dukiya da arziki da ni'ima da kuɗi, ya zan duk garin su babu wanda ya kai samun arziki da shi. Ana samun irin wannan cikin al'umma ko ba samu? Aikin wane? Wa yake bayarwa? Duk wanda an musulmi da wanda an mai imani, namiji ko mace, mu gane, mu fahimta, mu gane, mu gane cewa Allah shi ke badawa, shi ke hanawa. Kazalika za ka samu wani baban shi mai dukiya ne, mahaifiyar shi mai dukiya ce, Amma a haife shi ya girma ya zan kamili, ko da ya zan mutum, arzikin mahaifin shi ya ƙare, arzikin mahaifin ya ƙare, ya dawo da uwayen da shi sun koma talakawa, ba wanda ka iya tada wani. Ana samu haka na jama'a ko ba samu? To aikin wani? Ashe in mun gane Allah ka daga wanda ya so da dagawa, da dukiya ko da mulki ko da ilimi ko da wata ni'ima, Allah ne ke anshewa ya mayar da mutum zindir daga ni'imar da aka gare shi, ya dawo kamar wasiƙa cikin yamura. Idan an rubuta wasiƙa ana so a mutunta ta, cikin me ake sata? Cikin yamura. A naɗe, a kulle, a gyara, a je ana tattalin ta don a kai ta inda ake so a kai ta. Idan ta shiga hannun mai ita, farko abin da yake waruwa ya kece ni, ya kece ambulan. Idan ya kece ambulan, menene zai fitawa a ciki? Sai ya riƙe wasiƙa, mi zai yi da ambulan? Sai ya je wani. To haka al'amuran Allah suke ga raba arzuka da raba ni'ima. Ana bayarwa ga wanda aka so a ba, a kuma ba shi da yawa ta yadda bai iya ƙidaya, bai iya gane adadi, har ya mutu ya ba arziki, a gane arziki, a ci gaba da arziki zuriya su. Sai ran da Allah ga dama, sai arziki ya kubce, sai macata su biyo, sai ce ya tarai. Ana samu haka ko ba samu? In dan gidan ya wuce sai a ce kaga wanga kaka ne ya yi arziki, uba ne ya yi arziki, amma yanzu cikin jama'a ba wanda ya gadi ciya ga hali yanzu iri ne. Ana samu haka ko ba samu? To wa da iko iri haka? To kamar yadda Allah ya wa ‘yan bulon ya wayi gari an yi jiwa da shi cikin shara, to haka Allah wani lokaci sai ya ƙwace arziki ga masu arziki ya mai da su macata. Haka nan Allah da ya ba da ni'ima ta mulki, ana murna, ana jin daɗi, kwaram sai a waye gari kuma Allah ya ƙwace mulki, an dawo kuma an hita daga mulki, Allah kuma ya jawo wasu su kuma ya ɗauka musu. Shi a zahirin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi ƙarara, musamman ga al'umma ta musulmi masu mulki, su gane Allah ka bayarwa, su gane Allah ka amshewa. Kuma Allah ya bayyana shi ke ɗaukaka wanda ya so, shi ke aje wanda ya so ya mai shi ba kowa ba. Allah ya gaya wa manzo, Allah ya gaya mana gaba ɗai, yana cewa qulillahumma malikal mulk.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Ubangiji ta'ala ya girmama ya ɗaukaka, ya faɗa ya umarci manzonsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala ce qulillahumma, kai addu'a ka roƙi Allah, kana cewa ya Allah, ya mahalicci, ya abin bauta da gaskiya. Wane ne shi? Tashin farko ana nuna muna masu biɗan mulki su roƙewa, masu biɗan kuɗi su roƙewa, masu biɗan lahiya su roƙewa, masu biɗan nasara su roƙewa, masu biɗan ilimi su roƙewa, masu biɗan duniya su roƙewa, masu biɗan lahira su roƙewa. Ashe Allah shi adda kowa, shi adda komi, shi adda duniya, shi adda gare ku an kadiya. Farko addu'a Allah ya umarci manzon Allah ka ce Allahumma ya Allah. Ana koya mana in ladabi da siga ta roƙon Allah. In za ka addu'a ka ce Allahumma ya Ubangiji ta'ala Allah. Wannan roƙon Allah ne ko ba roƙon Allah ba? Malikal mulki, ya mamallakin mulki, ya mai iko ga mulki, ya wanda ya da mulki. Wane ne ya da shi? Tu'til mulka man tasha'u, kana ba da mulki ga wanda ka so ka ba mulki.
Wa tanzi'ul mulka, kana cire mulki, ka zuwa mulki cikin ruwan sanyi ko da rigima, kana anshe mulki ga wanda ka so, ka bar shi ba da mulki. Wato izu man tasha'u, kana darajanta wanda ka so da daraja, ka girmama wanda ka so da girma, ka ɗaukaka wanda ka so da ɗaukaka daga cikin bayan Allah. Wato zillu man tasha'u, kana ƙasƙanta wanda ka so, kana mai da mutum wurin da bai dace ya koma ba a rayuwa ta, sai ya gane shi ya faɗo wurin kamar ba shi na ba. Biya dika alkhairu, dukkan alkhairi kowane iri na duniya da na lahira yana ga hannunka ya Allah, sai ka ga dama ka yi wani. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle ne kai Allah ka girmama, ka ɗaukaka, mai iko kake akan komai. Shi yasa ka ga gani duniya ta zama transparent, da sahe kana cikin kaya, zuwa marice sai ka dawo macaci, da daddare sai ka rici kaya, zuwa sahe a waye gari kana macaci, da sahe ka samu, zuwa dare ka rasa. Aikin wani wani yana cikin kurciya baya da kuɗi, da ya balaga sai kuɗi. Wani yana tsoho ga kuɗi, yana mutum mutuwa suna ƙaruwa. Aikin wani? Ashe babu wanda ka ba da komi sai wa. Don haka Allah ya gwadi cikin wannan aya. Don haka ya ku al'ummar musulmi gaba ɗayan mu, duk abin da muke so duniya da lahira, mu nema a wurin Allah shi yarda. Allah ka ba mu duk abin da yake da fa'ida gare mu duniya da lahira. To shi ne na Allah ke nuna wa annal fadla bi yadillahi, lalle baiwa ko ci falala ko ci fifiko ko wani iri, daraja ko wace iri sun tabbata bi yadillahi, ga hannun Allah, bi ma'ana da ikon Allah wa da shi kaɗai adda wannan falala. Yu'ti man yasha'u, Allah yana bayar da shi wannan ni'ima da wannan falala ga wanda ya so ya ba, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Wallahu dhul fadli azim, Allah ne ke da falala, Allah ne ke da fifiko, Allah ne ke da baiwa. Baiwar Allah babba ce, baiwar Allah mai yawa, baiwar Allah ba ta da adadi. Lisiyati ma indahu, saboda yawa da yalwar abin da ke ga wurin Allah, min mulki samawati wal ardi. Don a gwada mana Allah shi da mulki, wurin tafsirin wannan falala malam ya ce komi yana ga Allah, tun daga mulkin samai gaba ɗaya da mulkin ƙasa gaba ɗaya. Ku duba wasu hikimomi da Allah yi. Ku ɗaga idanunku ku gani zuwa sama. Akwai wanda ya ga wani abu wanda yake gadi yana riƙe da sama? Wane ne wanda shi ɗata? Wane ne ya ce ta tsaya ta tsaya? To duk duniya ka taɓa jin wani ga hauka ta yi saboda tsananin jin daɗin giyan mulki ya ce ni an ta sama? To waɗanda sammai haƙura bakwai suke, sannan nisan da a tsakanin wagga sama da ta biyu kamar da sama zuwa ƙasa yake. Haka Allah ya aje su kamar bene wani bisa wani abu da bakwai. Wa da ikonsu? Ko waɗanda masu imani ko waɗanda ba su da imani, akwai wanda ya ce shi a da samai? To kuma gani ba ƙasa wanga da muke noma a kanta, muna kasuwanci a kanta, mu yi ibada a kanta, mu yi sabo a kanta, har yau kaji wanda ya ce ƙasa Allah tashi tashi ya daita. Da samai da ƙasai da abin da a tsakaninsu gaba ɗayansu duka nawa ne? Allah ɗaya da irin wannan mulki. Amma duk wani mai mulki taminan ne an ka ‘yan mai, gargare ne an ka ‘yan mai, ƙarƙashin bawon jini daga nan zuwa nan ka riƙe, lokaci kaza ka wuce, wani ya zo wani ya hau. Haka Allah ke ta yi, yana ba da mulki. Ku duba gidajen sarauta, sarki wani da ya yi sarauta ga hoto na 1960 da kaza, ya zauna ya yi mulki, ya mutu ya wuce. Haka da sarki wani ya yi kaza ya mutu Ya wuce za ka ga hotuna ga mai yawan gidajen sarakuna, ga sunan hotuna ne, wanga ya mutu, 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 wanga ya mutu. Wanda azzan ne yana gadon su shi ne kawo kujera da manyan tuwahi da katon rawani a gane ciyawa shi ya sarki. Shi ma waɗanda na gada suna nan suna addu'a. Mi suke jira? Da Allah ya ɗauka ya yi sallar jana'iza, kowa sai ya je wa mulke shi. In an gama sitiri ne sai ka ji an ce ai abu robarwa ne ya samu, sai a yi ruhu, shi ma sai a zama manyan kaya. Aikin wane? To haka nan sauran nau'o'in abubuwa na rayuwa duk haka suke. Kana biloniya, kana miloniya, ga gidaje, ga kamfuna, ga shares, ga shaguna, ga filazoji, ko ina cikin ƙasa da waje, duk Allah ya baka. Motoci ba iyaka, kamfuna ba iyaka, arziki yana ta bunƙasa. Ana nan rigim, sai ɗaya ba da sanarwa ce ya mutu. Sai aka cikin ɗaya wasu na murna suna jin daɗi, Allah ya kashe ba za a raba kaya ba su. Sanda yana raye ya hana su taɓa, don haka yanzu ya ce amin, an huta. Ana samu haka nan ko ba a samu? Allah shi ke ɗaga wasu da mutuwar wasu. Amma ilimi ɗaya ba mutuwa a yi murna mai shi ya mutu. Amma mai mulki nawa ya mutu? Da an naɗa wani sai a ga amince da wanda ya ce. Da waƙe-waƙe, da kalmomin yabo, da fata alkhairi, sai a dawo wannan wanda an bisa shi aka wa. Amma wanda ya wuce sai wanda ya ga dama, kamar irin wurin karatu mu ce Allah ji kan wani. Amma duk wanda ya ringa kayan gado ya shiga kayan arziki ya jika, bai ko tunanin uban saboda kan hankali ne tashi. Saboda haka muna kira ga masu arzuka su taimaki addini, su ci, su sha, su ciyar, su taimaka ma al'umma kayan Allah ya kashe su, su bar kaya a raba wasu. Amma ko an yi bayani ba kowa ke fahimta ba sai masu imani na ƙwarai a cikin musulunci. Allahumma ja'alna minhum. Wallahu dhul fadlil azim. Allah ma'abuci ne, ma'ana shi ke da falala babba mai girma. Saboda yawan falalar Allah, shi ke da mulkin samai da ƙasai da dukkan abin da a tsakaninsu. Allah ko ni'imomi ne ba su ƙidayuwa, ba a iya gane iyakarsu, kamar yadda Allah ya ce, in ta'uddu
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Allah madaukakin sarki ya nuna mana yana da ni'imomi da yawa da yake ni'imta mu da su, kowa da irin wanda Allah ya ni'imta shi, wani ni'imar hankali, wani ni'imar lahiya, wani ‘ya'ya, wani mulki, wani ilimi, wani dabbobi, wani kasuwanci, wani aikin hukuma, ga mana birjik kowa gaba ɗaya gaba duk bayan wa muke. To kowa da abin da Allah ya ɗiban mai wanda zai yi amfani da shi kafin ya wuce zuwa kabari. Ubangiji ta'ala ce wa in ta'uddu ni'matallahi, kuma da za ku rinƙa lissafi da ƙididdigar ni'imar Allah, ku mutane da aljanu gaba ɗayanku, don ku gano adadin ni'imomin Allah. Ubangiji ta'ala ce la tuhsuha, ba ku iya ƙididdige su, ba ku iya lissafi su. Saboda ni'imomin Allah babu wanda ya san adadin su sai wa? Shi yasa nan Allah ce wallahu dhul fadlil azim. Allah shi ke da falala babba mai girma. Ya Allah, muna tawassuli da waɗanga ayoyi na wannan littafi naka mai girma, Alƙur'ani. Allah ka ba mu zama lahiya a jihar mu ta Zamfara. Allah ka ba mu zama lahiya a jihar mu ta Sokoto. Allah ka ba mu zama lahiya a jihar mu ta Kebbi. Allah ka ba mu zama lafiya a jihar mu ta Niger. Allah ka ba mu zama lafiya a jihar mu ta Kaduna. Allah ka ba mu zama lafiya a jihar mu ta Katsina. Allah ka ba mu zama lafiya a jihar mu ta Kano da jihohin Najeriya da Najeriya da Nijar da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Daga nan za mu cira ta zuwa ga wata sura. Mun zo ƙarshen wannan sura, Suratul Hadidi. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakuran da muka, Allah ya gafarta mana. Allah ya sa wannan Alƙur'ani ya zama dalilin shiga mu aljanna. To, ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد تحاوركما إن الله سميع بصير.
To bayan mun kammala wannan sura, suratul Hadidi, yanzu kuma za mu shiga surar da ke bi mata bisa ga tsarin surorin Alƙur'ani mai girma. Wannan sura ana cewa da ita suratul Mujadalati, sura da ke ɗauke da ƙissar wata jayayya sananna a cikin musulunci da musulmi. Ma'ana ita wannan jayayya ta shahara. Duk inda musulmi muke a duniya mun yi karance-karance game da wannan Alkur'ani, to ko ina wannan labari ko wannan kissa ta mujadala sananna ce. Wa mawdu'ar ra'isi, babban mawdu'in ta abin da aji wanda take karantawa ita suratul Mujadala, bayanu majalisin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama kaifa kana. Za a bayyana mana yadda majalisar Annabi tsira da amincin Allah su kasance a gare shi, yaya ta kasance, yaya take. Wal adabul mar'iyyati fihi, za a koya mana irin ladubba na wanda ake kiyaye gudanar da jagoranci al'umma a cikinsa. Wata nau'u man kana fihi, da nau'o'i iri-iri na waɗanda sun ka kasance cikin majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu luki kulli fariqin minhum, da irin yadda ko waɗanne ɓangarori suka ɗauki tawarkin da suka ɗauka. Fa bada'at suratul karima, wannan sura mai daraja ta soma da bayani, bi bayani qissatil mujadala, da bayanin kissa ta mujadala ta jayayya, allati zara minha zawjuha, wanda wata ce daga cikin mata masu aure a gidajen musulmi sahabbai, Allah ya kara musu yadda, sai mijinta ya yi mata zihari. Menene zihari? Mutum yana tare da iyalinsa sai siffanta matarsa da wata siffa kamar ta mahaifiyarsa. To wannan shi ne ake ce zihari. Ko ya jingina wata kama ta matarsa ya ce ke wacce da ke kama da mahaifiyar wani da mahaifiya ta, ko ga yanayin jikinta, ko ga yanayin maganarta, ko ga yanayin siffarta, ya kamanta ta da ainihin mahaifiyarta da ta haife shi. To wannan aure yana nan lafiya ɗau, amma mijin nan baya koma taka wannan mata sai ya yi kafaratun zihari. Kamanta mata ta da ya yi da mahaifiya ta yi, to Allah ya yi mai ladabi ya hukunta shi da yin wani aiki, sai in ya yi shi sannan ya dawo da mu'amalar taɓa wannan mata ta shi. Ashe wannan yana nuna mana girman iyaye, musamman girman uwa. Ba a wasa da haƙƙin uwa, ba a wasa da girman uwa. Don haka bai dace mutum ya tozarta uwa ta yi, ya siffanta mata ta da ita ba. Saboda haka shari'a ta azabai shine ladabi ga duk wanda ya siffanta mata ta yi da siffar uwarsa. To wannan shine zihari. To irin wannan ya faru tsakanin mai gida da uwar gidansa. Sai al'amari ya zo a wajen manzo sallallahu alaihi wasallama. Sannan ga yaya, wannan mata ta zo da wannan kuka zuwa ga manzon Allah cewa ya Rasulallahi, ga abin da ya faru tsakanina da mijina, ya ce min kaza, ya ce min kaza, ya ce min kaza. Sai manzon Allah ya ce to wannan shi ne azhari, ki koma. Ta ce ya manzon Allah, akwai yaya ƙanana, in yayan nan suna wurina ba ni iya ɗaukar takalifinsu, ina ba su wuri ne su lalace, ya za a yi a gyara zamantakewar mu? Sai manzon Allah ya ce ta ta yi ta saurara. Tana kai komo wurin majalisar Annabi, tana dawowa, ta kai ta komo, ta tai ta dawo,